Al'umma da dama sun ƙaurace ma Alƙur'ani. Al'umma da dama ba su son ɗiyansu su iya karatun Alƙur'ani, saboda mi? Suna kallon a Niger in ka iya Alƙur'ani kai ba kowa ba ne ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Allah ji kan Malam Hassan Jibril yake cewa in kana son ka gane wai mutanenmu da duniya da lahira wanne suka ba gaba, ya ce ka hito ranar da ake lakwal ƙarhe 7:30 na sahe, ka hito ka sha mamaki. Ko in kai to santar ai ka ce ba a baro kowa cikin gida ba, fi kowa yana sauri ya je ina, ya je kai ɗan shi lakwal. To Allah kai mu ranar makaranta, ko ba haka nan ba ne ba? Uwayen suna kwana, yara suke hita su tafi makaranta ma ba sani ba. Wani yaron in ya motsa ma zai makaranta sai a ce tsaya kai wanki ko tsaya ka huta, ko kuma ga mushanka na mai makur gida ya zo. A kai yanzu ka kalla yaran da ake ɗaukar marifititar a cikin gidaje. Ka taɓa ganin wani malami cikin gida a ce wanga in aka koya musu karatun makaranta a shine ke zawa gida ya ƙara maimaita musu inda ba su iya bai gyara musu? Ai a karatun Qur'ani ai bai kai can ba. Koko a mai imani ne zai ɗaukar malami ya kawo gida biyan su bar zuwa makaranta ce ga malamin ku na a rinka koya muku, shine mai imani fa. Amma ita lakwal fa sai an biya ma lakwal, bayan an biya muka sannan a ɗauko ma wani gida ya rinka koya, ya rinka ma repetition ya abin da aka koya ma. A sannan za a iya ma duk wani hukunci kan wannan. Amma za ka ga yau yaro har sai ya balaga bai iya sabbe ba, uwayen ba su damu ba. Kuma yanzu in an ce wannan uwayen ba san ciwon kansu ba, su ce sun san ciwon kansu. To kai kana mi ɗanka har ya kai turaziyam ko izihi guda bai da. Dan Allah in an baka takarda ka rubuto sunan uwayen da suka ci amanar tarbiyyar da Allah, amanar da Allah ya damƙa a hannunsu ta tarbiyyar ɗiya, ba dole ka sa sunanka ba. Koko ni Allah ce ka karanta da ɗiyanka addini sannan ilimin na zamani ko? To kai yanzu ɗanka har ya je university ko izihi ɗaya bai daga kai, kuma ka ce baka ci amana ba. A yaro har ya gama jami'a kaga ko arwala bai iya ba, balle sallah. Amma duka al'umma ba su damu ba. Yace to in kaga, ya ce al'umman nan tamu za ta baka tsoro, ka ce duniya duk ta sihirce su da sihirinta. Ko ba haka nan ba ne ba? Yau ko makaranta aka ce wannan makaranta ana biyan jikka kaza, sai ka rinka ma haba da makarantai kuɗin Laraba ma aka ida da su. Yau ka ɗaga makaranta nan ka ce duk wata sai an ba da jikka 2 ko jikka 5, ka sha ma kyauta ma yanzu mutane sun tsaya sun karatu, balle an ce su biya. Koko da Allah haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Kyauta an ce mutane su yi karatu sun ki, to ina ga an ce sai sun biya. Kalla ɗaruruwan kuɗi ko mulika da muke zuba ma ɗiyanmu don su yi karatun lakwal, amma anya muna sa 'yan kad ɗinsu ma kan karatunsu na makaranta. Yau daga an ce rantare ya zo, duk abin da yaro ke buƙata, sakot, kayyuka, turus, komi da ka sani za a siyarwa duka furniture a ajiye ma yaro ko? Amma wallahi makaranta sai malam yayi sati yana maimaita a siyo littafi ba a siyi ba wallahi. Da Allah haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Wani yaro ya ce shi baban nasa ne ma ya siyan mai littafi. Na ce baka lakwal ne? Ya ce yana lakwal. Ba a sai muka ce a in lakwal aka ce a siya ana siya makaranta. Wai da wai sauƙi sauƙi sai baban ya ce mai ya mance, ya mance, ya mance, ya mance. Haka ne mancewa suke yi, yau da ya hito shiga harkokin gaban shi, ko ba haka nan ba ne? Amma in na lakwal ne yana mancewa, a tun ana shirye-shiryen rantare zaka ga duk abin da ya kamata ya nema maɗin shi yana nema, ko ba haka nan ba? Amma addinin ha mun yi Allah wadai da shi. Dole ne mu fuskanci kunci, dole tarbiyya ta lalace, dole al'umma su yi kuka da hawayensu, ko ba haka nan ba ne ba? Wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura. Al'umma duk sun kaurace ma alqur'ani. Daga kaga ana nema alaramomi to azumi ya zo, ko ba haka nan ba ne ba? Saboda duk unguwa a rasa wanda zai iya ba da sallai, sai an ɗauko haya wani Alaramma daga wata unguwa ko daga wani gari. Kai, amma yan unguwar nan kun ji kunya, wallahi kun ji kunya. Musamman wata unguwa na ina ambaci sunanta, inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi za ka ga lokacin nan ne mutane suna ta neman ka har zarba ake. To malam, wasu alarmomin wuri biyu ko uku suke ba da sallah. Su ma lokacin nan ne kasuwar take dan ba da. A to daga nan wurin shi kenan an gama, ko ba haka nan ba ne? Wani daga nan wurin insha Allah ba ku ƙara haɗuwa da shi sai wani azumi, sai an zo ta kiyamul lailin ku. Yanzu a ce duk unguwa, ai kamata yi duk gida a ce akwai Alaramma. Duk gida. A sai ka samu ka shigo gida ka rasa mai izihi guda a cikin gida, amma za ka samu duka 'yan gidan suna da birebe kuma sun san ciwon kansu ha. Ko? Anya sun san ciwon kansu ko? A suke gani ko? Ni na san ba san ciwon kansu ba. Wallahi ba san ciwon kanka ba. Ka mutu, annan Muhammad sallam ya baka garanti da sata amsa abin da zai faru ranar lahira. Kana nan kana kwana ka ga mutum na ta prepare examen, ya mance babban examen da ke jiran shi cikin kabari da ranar lahira. Yau kalla ɗin examen ya matso, ɗan lakwal ɗin suna kwana. A ba malam, wasu ba hauka cewa suke saboda karatu ba. To amma ga babban examen can wanda daga nan wuta ne ko aljanna, amma ba mu damu da shi ba. Magana gaskiya ko ko? To shi yasa wallahi in ka san baka iya Qur'ani ba, in ka san ɗiyanka da matanka ba su iya Alƙur'ani ba, to wallahi yau kaka kwanta ka sanya za a yi ɗiyanka da matanka su koyi Alƙur'ani. In ba haka nan ba ko wallahi za su zama ma bala'i duniya da lahira. Sai su rinka tsine ma albarka, kana tsine musu ranar lahira, saboda mi baka sanar da su littafin Allah ba, kuma shine abu na farko da ya kamata su sani a rayuwarsu. Amma nan kurkusa in ka ƙetara Nigeria za ka rinka mamaki. Wata makaranta da muka yi ta Malam Umar, kun san nawa ake biya a shekara? Miliyan 3. Ba ma a koya ma ɗanka komi, kawai Ƙur'anin za a koya mai shekara, duk shekara miliyan 3 ne kawai. Mu yanzu nan in ka daga cewa za a yi ni makarantar za ka, amma da ke ma makarantar, ko ba haka nan ba ne ba? A ga malam nan, yaron nan da aka kai wata ɗaya ne ko wata biyu? Wata ɗaya dubu nawa aka ce? 200,000 ne ko 300,000? Mu yanzu nan ka zo a ce ka ba da dai mil ko tura mil ɗan ka yi watanni a makaranta. A ko dala zai yi dala 100 ce har yanzu. Makaranta mai tsada ita ce wanda ake biyan jikka ta yara in wata ya mutu, jikka guda. Amma ka zo ka ga in wata ya mutu uwaye nawa ne ke ba da kuɗi? Sai yara sun matsa, baba a kawo kuɗin makaranta, baba an shi jababbi, an shi in baka baya ba baka hutawa. Ko amma lakwal fa sai yaro ya gaya ma kai da kanka za ka zuwa, in ba haka dan ba a koro ma ɗan naka, kaga hankalin shi kuma ya tashi ko. Amma makaranta in aka maido yara saboda kuɗin Laraba sai ku ce sai zamna, tunda ba da Allah suke ba su wannan malama ƴan kuɗin Laraba ma kaza da dai wasu maganganu makamanta haka, wanda wallahi duka ba daidai ba ne ba. Kuma matuƙa al'umma ba ta yarda wannan kuskure ba ne ba kuma.